الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta biyar a cikin karatunmu na littafin Annahjul Hamid fi ma yajibu alal muqaddami wal murid na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabihi. A kafin mu fara karatu, ina so zan ɗan sanar da cewa idan Allah ya kai mu gobe, zai zama ba za mu yi karatun littafin Ahalari ba, ba kuma za mu yi karatun littafin Annahajul Hamid ba, saboda akwai 'yan karatuttuka da abokin tafiyar mu Malam Musa Asadus Sunna ya gabatar tun daga ranar Litinin da kuma jiya Talata, wanda ina so in saurari karatun shi na yau, wanda hakan zai sanya mu haɗa mu ba da amsar karatuttukan. Kamar da damar na faɗa muku a baya cewa zai zamana za mu ci gaba da yin wannan karatu na littafin Ahalari a daidai wannan lokaci da kuma littafin Annahajul Hamid, amma fa ba wai hakan na nufin cewa mun ƙyale Malam Musa Asadus Sunna zai ci karen shi babu babbaka ba ne, cewa ba za mu riƙa bin shi ba a cikin abubuwan da yake karantawa ko abubuwan da yake yi na shubuha gare mu mu yan ɗariƙar Tijjaniya. A'a, za mu ci gaba da bi, kuma idan lokaci ya ba da za mu tsaya. Daman kamar na faɗa, in mun ga wasu 'yan maganganun da ya kamata mu tsaya mu ɗan shafa kanshi mu wuce, za mu ɗan shafa kanshi mu wuce. Wato kar ya zama mun ƙarar da lokacin mu gabaki ɗaya akan shi ba tare kuma da sauran ayyukan mu muna yi ba. Shi yasa ya na ga dole za mu iya haɗawa, ba wani abu ne mai wahala ba, mu bi shi mu yi raddi akan abubuwan da yake yi, sannan kuma mu zo a ɗayan ɓangare mu gabatar da dukkan karatuttukan mu. A wannan duk ba wani abu ne da zai wahala ba. So wannan ta sanya insha Allah gobe zai zama mun yi raddi akan karatun shi da yayi na ranar Litinin na awa 2 ɗin nan da ya gabatar da kuma na jiya Talata. Saboda a ranar Litinin ɗin na mai tambayoyin da ya kasa ba da cikakkiyar amsa a kansu, sai da ya gabana kan layi a jiya, su kuma ba zai buɗe layi ba, sai ya dira ya yi maganganun duk da ya ga zai iya yi. So wannan ta sanya insha Allah gobe ina so in haɗa da karatun yau in ji me zai faɗa. In ya so gobe idan Allah ya kai mu ya ba mu aran rayuwa, sai ya zamana mun duba ɓangaren abubuwan da ya faɗa, mun kuma yi bayani a gamsashe na ilimi, ba nan ni wa mutane sharri ba, ba kuma nan ne ƙoƙarin ɓata wasu ba don biyan buƙatar rai. A jiya mun tsaya akan inda Shehu radiyallahu ta'ala anhu Sheikh Sharif ya kawo mana doguwar wasiyar da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabihi ya rubuta ta ga dukkan muƙaddamai tun daga zamanin shi har ƙarshen rayuwa. Duk wanda ya zama muƙaddami daga Shehu Tijjani ya zama wajibi ya karanta wannan wasiƙa wadda ta tare wannan wasiyoyi. Shehu mu Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu yake cewa wallahi da a ce muƙaddamai na dukkan zawayar ɗariƙar Tijaniya sun yi aiki da waɗannan nasihohi da wannan wasiyar ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai ce wallahi da abubuwa sun canza tuni daga yadda ake yanzu, da an samu ci gaba da canji mai yawa. Wannan shi ke nuna cewa lalle akwai a kasawa ta wasu ɓangarori, wanda kuma dole mu tashi mu ga yadda zai faru. Kuma yana daga ciki yanzu Maulana Sheikh Ibrahim Salih Hussein radiyallahu anhu zai faɗi ɗaya daga cikin ababen da yake ganin su ne suka jawo wannan matsala ɗin. Menene wannan? Ƙaddamar da waɗanda ba su cancanta a ƙaddamar da su ba a matsayin jagorori a zawuyoyi shine ɗaya daga babban dalili. A Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa a cikin Jawahir Rasail, kai tsaye ba zan iya tunawa a wasiƙa ta wani ba ne ba, amma dai a cikin fasli na farko na Jawahir Rasail, wato Alwasaya. To a cikin wasiƙun da ya rubuta na wasaya ɗin nan, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi wani abu, sai ce babu abu mai cutarwa mafi sharri kamar zallatul akabir, ko wato zamewar kafa ta shugabanni jagorori. Shi sanya duk lokacin da aka ce kai ne shehi, kai ne muƙaddami, kai ne khalifa, to fa ya lizamce ka dole ka dage ka riko da shari'ar Annabi Muhammadu gamgam. Sannan duk wani abu da zai zama kure, to kai a gurinka, in a gurin waninka kuskure ne, to kai ka ɗauke shi a matsayin haramun. Saboda idan ka buɗe ƙofar yin kusakurai, to wasu kuma fa daga nan ne za su samu zari'a zuwa ga aikata haramun ɗin. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim ya yi magana wannan sosai, ya bassaɗa, ya ce ya zama dole, ya zama wajibi ga muƙaddamai su yi riko, kyakkyawar riko. Ina zaton insha Allah zan yi ƙoƙari in samu wannan wasiƙar ta Shehu radiyallahu anhu, amma ba a wannan halka ba, tunda gobe Alhamis ba za mu yi karatu ba, raddi ne za mu yi. To kenan kuma Juma'a dan ba mu da karatu. Ranar Asabar in Allah ya kai mu, idan ban manta ba, zan ɗauko wannan wasiƙar ta Shehu radiyallahu anhu in kawo irin wannan maganganun da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi. So saboda haka wajibi ne. Sannan kamar yadda na faɗa a jiya, akwai ɗaya daga cikin manyan shehannan ɗariƙar Tijjaniya a yanzu, shine Gwani Ayuba Alkaram Sami, Allah ya ƙara masa lafiya, mutumin Guru, ya yi magana ko akan a wani littafin shi, Ahlul Haqiqatul Ibahiyya fi Mizan Shar. Yana da gaske abubuwan da ya kawo na damuwar da muke fuskanta, har ta kai an fara samun wasu zindiƙai kafirai da sunan wai soyayya Shehu radiyallahu anhu. Yace daga ciki akwai ababe da yawa wanda su ne suka kawo wannan matsalolin, wanda shi ma insha Allah ina ga ya kamata in samu lokaci in sanya wannan littafin. Ban sani ba ko bayan na kammala Annahjul Hamid ko in na kammala Ahdari zan saka wannan littafin, zai taimaka mana ƙwarai da gaske, Ahlul Haqiqatul Ibahiyya fi Mizan Shar, ko kuma in samu wani lokaci daban in sa halkar littafin daban a wanda yan uwa za mu yi mutaba'a a ji gyare-gyaren da ya kamata zawuyoyi su kula. To wannan shine dai a shimfiɗar da zan yi, kar in tsawaita. Zan ci gaba daga inda na tsaya a littafin Maulana Sheikh Sharif. Yana cewa wa min nasihatil muqaddami lil muslimina ammatan wa lil muridina khasatan alla yuqaddima illa man yarahu ahlan lidhalik. Sheikh Sharif yake cewa yana daga nasihar muqaddami, wato nasihar shi shine musu nasiha nufin shi da alkhairi gare su, dan daman ma'anar nasiha kawai shine iradatul khairi lil ghairi, kai nufin alkhairi ga waninka shikenan kai masa nasiha. Sai ce to yana daga nasihar muqaddami ga al'ummar musulmi gaba ɗaya da kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya a keɓe ko muridai a keɓe shine Allah yuqaddima illa man yarahu ahlan lidhalik. Kar ya ƙaddamar da wani, ya sanya wani ya koma muƙaddami, wato kar ya ba da muƙaddamanci ga wani mutum sai in ya gan shi ya cancanta da ya zame wannan. Domin me yasa ce wannan nasiha ce ga muƙaddami kafin ya ƙaddamar da wani? Shine idan ka ƙaddamar da wanda bai cancanta ba, to za ka kawo cutarwa ga muridai, zai ja su zuwa ga hallaka. Sannan za ka kawo cutarwa ga al'ummar musulmi umuman, saboda waɗannan jama'an za su zama musiba a cikin dukkan jama'a. So da haka ashe farko, kamar yadda Bahaushe yake cewa sallah daga liman take ɓaci ko, to farkon abin da yake jaza mana matsaloli shine wannan. Sheikh Sharif ya yi tsinkaya, ya ce lallai nasiha yana daga nasiha ta muƙaddami zuwa ga musulmi umuman da kuma yan ɗariƙar Tijjaniya khasatan, shine ya zama duk lokacin da zaka ba wani muƙaddamanci ka tabbata ya cancanta da wannan matsayin. Wa Allah yuqaddima man talaba taqdima Li aghradin nafsiyatin fasida. Sannan duk mutumin da ya zo ya nemi ka bashi muƙaddamanci don wata buƙatar ran shi, kuma buƙatar nan mara kyau, sai ce to karka bashi. Duk wanda ya zo gurinka a matsayinka na shehi muƙaddami, karan kalla ya kamata a ba mu muƙaddamanci saboda abu kaza, abu kaza, abu kaza, yana da wani mugun hadafi a ran shi ko wata neman muƙaddamanci, karka yarda. Sheikh Sharif zai kawo dalilai. Sai ce faqad yakunu a ghairu muta'ahhilin, a ko faqad yakunu ghairu muta'ahhilin, domin haƙiƙa duk wanda ya zo ya ce a bashi muƙaddamanci da wannan niyyar, to haƙiƙa bai cancanta ba, bai cancanta ba. Nan kamar yadda muka sani a ƙa'idar Larabci, idan ƙad ta shiga cikin fi'ili mudari'i takan iya bada tufidu taqlil aw takthir. To anan qad ɗin nan da ya kawo yana nufin haƙiƙa mafi yawa, mafi yawa na masu zuwa su zo su ce a ba su muƙaddamanci, to zaka iske ba su cancanta ba. Wannan qad ɗin ita ta fa'idantar da haka, dan wannan qad ɗin tufidu at-takthir, ko ta fa'idantar da mu cewa wannan qad ɗin tunda ta haɗu da fi'ili mudari'i ba taqlil take nufi ba, takthir take nufi, saboda karina. So da haka sai ya ce mafi yawan masu zuwa su ce a ba su muƙaddamanci, to zaka iske ba su cancanta da neman muƙaddamanci din ba. Wa inna ma yuridu taqdima liyastawli bihi ala riqabin nasu amwalihim. Zaka iske mafi yawa kawai suna neman muƙaddamancin ne dan kawai su samu wata dama da za su yi mulki jama'a, su mulki dukiyoyinsu kaɗai, su yi saidara akan jama'a da dukiyoyinsu. Wala yastahiqu mithlu hadha shay'an min waza'ifid din. Sai ce to mutum mai irin wannan halin bai cancanta ba da ya riƙe kowane irin aiki na ayyukan jagorancin addini, kowane irin aiki. Mai wannan halin bai kamata ka bashi limanci ba, bai kamata ka bashi ijaza ta ilimi ba, bai kamata ka bashi muqaddamaci da riƙar Tijjaniya ba, bai kowane aiki na jagorancin addini bai kamace shi ba, bai kamace shi ba. Li'anna hadha al-gharda min akbar al-aghrad al-munafiti lil islah ad-dini. Sai ce domin wannan nufin yana ɗaya daga cikin manyan gorace-gorace waɗanda suke kore gyara a addini. In dai wannan gurin ya shiga cikin tafiya, to ba yadda za a iya yi wa addini gyara, ba yadda za a iya kawo addini ci gaba. So da haka li'an a ya ce wa hunaka farqun bainal ijazati fil ulumi wal hadith an nabawiyya wat taqdim fi tariqa. Sai ce kuma ka ji da kyau, ko da mai irin wannan masalan an bani ijaza ta ilimi kaza, na karanta littafi kaza, na karanta littafi kaza, ai ina da ijaza ta littafin hadisi, ilimin hadisi Bukhari, ana da ijazan Bukhari, ina da ijazan Muslim, ina wato yazo ya nuna maka shi mai ilimi ne. Sai ce ko da haka ne, ka sani akwai bambanci tsakanin ijaza a cikin ilimi ko ijaza cikin hadisi da kuma ijaza a tsariƙa muƙaddamanci. Me bambancin? Shi wannan dan ka bashi ijaza ta ilimi, wannan wani abu ne daban. Ɗabi ya ya cancanta dan ya karanta ya gane, ya karanta ya fahimta ya gane. Ita kuma jagoranci a ɗariƙa ɗabi'a ce. Da yawa wanda bai samu ijazozin nan ba ma, in yana da ɗan bakin gwargwadon ilimin shi na warbin da yake wajibi a addini, amma na ɗabi'a kyakkyawa, shi kenan zai zama muƙaddami. Amma duk tarin ilimin shi, in dai ba ya da kyakkyawar ɗabi'a da irin ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bai cancanta ya zama muƙaddami ba, bai cancanta ba, saboda wannan jagoranci ne. Shi yasa ya ce akwai bambanci fa tsakanin ijaza ta ilmi da kuma samun muƙaddamanci a ɗariƙar Tijjaniya, suna da bambanci. Fala budda min at-tathbiti hatta tazhar al-ahliyatu. So da haka kawa sai an samu tabbaci, an yi bididdigi har a samu ahaliyar wannan cancantar mutumin nan da muƙaddamanci ta bayyana a fili, lalle an gani ƙarara ya cancanta kafin a bashi. Aw ya zahara didduha, ko kuma a ga akasin cancantar, wato a gane ƙarara bai cancanta ba, sai a hana shi. Fa ya amala bi hasbi ma yazharu lahu ba'da tathbit. Saboda haka kai muƙaddami sai yayi aiki da abin da ya bayyanar masa bayan ya bi diddigi. Da ya bi diddigi, eh wannan kai ya tabbata dai ya cancanta a bashi, to ka bashi. A da ya bi diddigi, kai wannan bai cancanta ya zo muƙaddami jagoran al'umma ba, to hana shi. Shine sai kai aiki da abin da ya bayyana A gare ka bayan ka bi diddigi. Wa fil hadith, Sheikh Sharif ya ce ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man a'ana bi batilin li yudhada ko li yudhada bihi haqqan faqad bari'a min dhimmati llahi wa dhimmati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. A wani riwayan, man a'ana zaliman bi batilin li yadhada bihi haqqan, ce duk mutumin da ya taimaki wani azzalimi da wani abu na ƙarya wanda za a samu dama da shi a tattake gaskiya, sai ce to wannan mutumin ya yi bara'a da alƙawarin Allah da alƙawarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi hannun riga da shi da alƙawarin Allah da alƙawarin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce wa man masha ila sultanillahi fil ardi liyudhillahu adallahu Allahu ma'a ma yaddakhiru lahu min al-khizi yawm al-qiyamati. Duk mutumin da ya tafi zuwa ga sultanillahi, zai faɗa mana menene sultanillahi ɗin nan. Ce duk mutumin da ya tafiya zuwa ga sultanillahi dan ya kaskantar da shi, sai ce to wannan mutum Allah zai kaskantar da shi tun nan duniya, bayan kuma abin da ya mai tanadi ya ajiye masa na tozarci da wulakanci da azaba ranar lahira. Sai ce to menene sultanillahi ɗin nan? Sai ce wa sultanillahi fil ardi kitabuhu wa sunnatu nabiyihi. Sai ce to sultanullahi kaman basarakin Allah kenan, basaraki nadin Allah. Sai ce to kaman basarakin Allah, sultanillahi ko hujjan Allah shine alqur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce wa man tawalla min amril muslimina shay'an fasta'amala alaihi rajulan wa huwa ya'lamu anna fihi man huwa aula bi dhalika wa a'lamu minhu wa a'lamu minhu bi kitabillahi wa sunnati rasulihi faqad khana Allah wa rasulahu wa jami'al mu'minin. To nan ne mahallin shahidin da yasa ɗauko hadisin shi Sharif. Mutumin da wa man tawalla min amril muslimin, duk wanda ya ɗauki nauyi na jagorancin al'umma, ya zama shugaba a cikin al'umma, shay'an, wani ɓangare na shugabancin al'umma ya ɗauki, ya zama ya jagoranci, ya ɗauki nauyin wani ɓangare na shugabancin al'ummar musulmi, fasta amala alaihi rajulan, sai kuma shi wannan jagoran sai ya ɗauko wani mutum ya ba shi aiki a cikin al'ummar musulmi, wa huwa ya'lamu anna fihim man huwa aula bi dhalika wa a'lamu minhu bi kitabillahi wa rasulihi, tare da cewa wannan da ka ɗauka ka bashi wani aiki na jagorancin al'ummar musulmi, ko ka sanya shi zama ma'aikacinka a wannan aikin na jagorancin al'ummar musulmi, tare da cewa ka san akwai wanda ya fi shi cancanta da wannan aikin, akwai wanda ya fi shi sanin littafin Allah, ya fi shi sanin sunnar manzo Allah, sai ka ki baima wannan wanda ya cancanta ga ilimin addini sai ka bashi. Sai ce to faqad khana Allah wa rasulahu, to haƙiƙa kai da ka bashi wannan aikin ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa jami'al mu'minina, kuma ka ha'inci dukkan mu'minai. Me yake nufi da wannan? Shine kai a matsayinka na muƙaddami, wato ya kawo hujja a wancan magana da ya ce kai muƙaddami kar ka yarda ka bai ma wani mutum muƙaddamanci ba tare da cancanta ba. To shine sai ka wannan hadisin cewa ai manzo Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya samu jagoranci a cikin jama'a kamar kai muƙaddami, sai ka zo sai ka ɗauki aiki na jagoranci al'umma sai ka bai ma wani mutum wanda bai cancanta ba, tare da cewa akwai wanda ya fi cancanta, akwai wanda ya fi sanin littafin Allah da sunnan manzo Allah, ka hana wancan ka bai ma wannan din, to ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzo Allah, ka ha'inci dukkan mu'minai. Wa man taraka hawaijan nasi lam yanzur Allah fi hajatihi hatta yanzura fi hawaijihim. Duk mutumin da ya watsi da bukatun mutane bayan shine jagoran su, to shi ma Allah ba zai kalli bukatun shi ba har sai shi in ya dawo ya kalli bukatun waɗannan jama'an tukunna, shi ma sai Allah ya kalli bukatun shi. Wa yu'addi ilaihim haqqahum, ya dawo ya kalli bukatun mutanen nan, ya sauke nauyin su da haƙoƙin su da ke kan shi. Wa man akala dirhama riban, duk mutumin da ya ci dirhami na riba, fa huwa 33 zaniyatan, daidai yake da zina so 33. Wa man nabata lahamuhu min suhutin fannaru aula bihi, duk mutumin ku da ya bari a yayi kiba da haram, wato naman shi ya riƙa buga, shine ma'ana da yayi kiba. Duk mutumin da yayi kiba da haram, da cin haram shi ya gina shi, to wannan mutumin fannaru aula bihi, to wannan naman, wannan kiba ta ita tafi dacewa da wannan kibar, ba aljanna ba. Duk wani kiba da aka yi shi, duk wani girma da aka yi shi da cin haramun, jikin duk da aka gina da haramun, to wannan wuta ita ce tafi dacewa da shi. Ma'ana kamar ana so a ce maciyin haram dan wuta ne, bisa ka'idan wancan hadisin a summa zakara rajulan yutilu safara ash'asa aghbara Yamuddu yadayhi ila samai yaqulu ya rab ya rab, mat'amu haramun wa malbasu haramun wa mashrabu haramun wa ghuziya bil harami fa anna yustajabu lahu. To shine rawahu Tabarani an Ibn Abbas. Sheikh Sharif yace wannan hadisi al-Imam Tabarani ya rawaice shi daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. So da haka sai yace fala yajuzu, bai halatta balil muqaddamil ma'zuni lahu fi taqdimi an yuqaddima shakhsan li qarabatihi minhu aw sadaqatihi aw li ayyi sababin min al-asbab. Yace bai halatta ba ga dukkan wani muqaddami wanda aka yi masa izini cikin shi ma ya bai ma wani muqaddamanci, to bai halatta ya ɗauki wannan damar ba ya ƙaddamar da wani mutum kawai dan yana kusa da shi, ko ɗan uwan shi ne, ko ɗan shi ne, ko jikan shi ne, ko wani abu, aw sadaqati, ko kuma kawai dan abotar da ke tsakanin shi, kai ni ma na baka, kai ma na baka muƙaddamanci, aw li ayyi sababin asa, ko kuma kowane sababi ma, saboda shi yafi kowa yayi hidima, saboda haka sai ka bashi muƙaddamanci da hidiman shi, saboda mai kuɗi ne sai ka bashi dan kuɗin shi, saboda ɗan wane ne sai ka bashi dan shi ɗan wane ne. A'a, yace yayi haka bai halatta ba kai haka. Wa huwa ya'lamu anna fil qawmi man huwa aula bi maqami taqdimi minhu, tare da cewa lokacin da ka ba wannan dan naka muƙaddamanci, ko ka ba wancan abokin naka, ko ka ba wannan mai hidima a zawiyan muƙaddamanci, kuma a lokacin nan ka san akwai wanda ya fi shi cancanta da ya zama muƙaddami, ka hana wancan ka bai ma wannan, sai ce to lallai kayi laifi, bai halatta kai haka ba. Sai ce wa in khalafa faqad gasha wa ma nasaha. Matukar ya saba ya ƙi yin haka ɗin nan, ya ƙi bai wanda ya cancanta, kawai ya zo ya ɗauki wani wanda bai cancanta ba kawai dan ɗan uwan shi ne, ko dan ɗan shi ne, ko dan jikan shi ne, ko dan abokin shi ne, ko dan hadimin shi ne, ko dan wani abu, sai ce to haƙiƙa wannan jagora ya saba, kuma ya zama yayi algushi, yayi ha'inci, bai kuma zama nasihi ba, bai yi nasiha, bai nufi alkhairi ga mutane ba. Wa haka zal amru bin nisbati lil mutasaddir talib lit taqdim bidun ahliya. Sai ce to haka shi ma kuma hukuncin yake ga mutumin da ya zo ya nemi a bashi muƙaddamancin kuma ya san bai cancanta ba, shi kanshi ya san bai cancanta ba, ko kuma ya san akwai wanda ya fi cancanta, kawai ya zo ya gabato ce shi ma sai an bashi. Sai ce to yadda wancan ɗin nan ya diba wancan da bai cancanta ba ya bashi, to kai ma haka laifin yana wuyanka in dai ka san baka cancanta ba ka zo ka nema. Wa ammal muta'ahhilu, sai ce to amma ku ji da kyau, kar kuma ku ji na ce wanda ya nema bai cancanta ba bai kyauta ba. Sai ce akwai kuma wanda ƙila ya cancanta, ko kuma ma ba ƙila ba, akwai wanda ya cancanta amma in yayi shiru ba za a bashi ba, to shi ma bai kamata ya zo nema ba. Shine Sheikh Sharif zai bayani. Sai ce wa ammal muta'ahhilu, amma wanda yake ya cancanta, ahali ne da abun, allazi yatlubu taqdima al istihqaqin, wanda kuma ya zo ya nemi muƙaddamancin tare da cancanta, fala ba su bi taqdimihi, wannan ba laifi da an kaddamar da shi, wanda ya kaddamar da shi bai yi laifi ba, shi da ya nema bai yi laifi ba. Wala yu'addu zalika min al-kibri aw hubbir riyasa. Wannan neman da shi mutumin nan yazo yayi tunda ya san ya cancanta, to ba za a ce masa girman kai ba, ba za a ce masa son shugabanci ba. Domin qala Allah ta'ala an Yusufa, Allah tabaraka ta'ala ya faɗa da a cikin kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, ya taso ya ce qala rabbi ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Allah ka sanya a qala ya ce rabbi ij'alni ala khaza'in al-ard, ya ka sanya ni in zama, wato yana gaya mai gidan shi kenan, a sarkin Misra, yake cewa to abin da ya kamata ka sanya ni in zama kamar ministan tattalin arziki. Abin da ya kamata bayan ya mai fassarar mafarki, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, a ƙarshe ce to me mafita? Ce ina ganin hanya mafi sauƙi, tunda ni na san ba ka bani ministan tattalin arziki ala khaza'il ard, wato taskar ƙasa, ka sanya ni in zama a minista ko secretary general. Inni hafizun, haƙiƙa zan iya kiyaye amana, alimun kuma ina da ilimin aikin. To Sheikh ce to tunda Annabi Yusuf ya nemi a bashi wani muƙami saboda ya san ya cancanta, ga dalili, dukiya ce, to yana iya kiyaye wannan amana ɗin. Sannan ko ba zai aikin cikin jahilci ba, zai cikin ilimi. To wanda duk ya san zai iya kiyaye amana kuma yana da ilimin tafiyar da aikin, dan ya fito ya nema babu laifi. Sheikh ce da wannan ne istidlali. Sai ce wal ihtiyadu, sai ce amma abin da yafi dacewa, wato in an ce an yi ihtiyadi, eh zai iya yiwa haka, zai iya ba haka ba, amma dai da an bar wancan din an yi kaza zai fi zama daidai. Shine an yi ihtiyadi, an zama dai an fi dacewa, don gudun kar a je a fadawa a side effect wannan. Shine sai ce to ihtiyadi a cikin haka shine adamu taqdimi talibi ma iltibasi amri ahliyati. Shine duk mutumin da ya zo ya nemi A bashi muƙaddamanci tare da ba kuma da tabbatar da cancanta tashi, akwai ɗan iltibasi, akwai ɗan rikitarwa cikin ya cancanta ko bai cancanta ba, to kar a ƙaddamar da shi. Wa alam, kai sani, anna taqdima fi nafsihi mashru'un. Ko da yake lokacin mu ya taho, ya ɗan yi nisa ma, kuma kamar za mu shiga hujjan da Sheikh Sharif radiyallahu anhu zai ba da na cewa shi kanshi muƙaddamancin dama da muke ta magana, wasu za su ɗauka to wai wane ne ma ce ai muƙaddamancin? To shine zai faɗi hujja na yin muƙaddamanci a addini, na a ƙaddamar da wani ya zama jagora al'umma a cikin addini, laifi ne ko haramun? To shine zai bado hujja. Yana ga ya kamata tun da gaba ce a nan mu tsaya a cikin nan gurin. Abinda muka faɗe shi daidai, Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah gafarta mana, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda na faɗa, gobe insha Allah karatunmu na Annahjul Hamid za mu aje shi saboda raddi akan shubuhohi da Musa Asadul Izala ya rudar da mutane da shi daga ranar Asabar, daga ranar Litinin da kuma jiya Talata. So insha Allah za mu zama gobe Alhamis shine ranar da za mu bi mu dan shafa kan shi, mu dan nuna wa duniya ha'incin shi na ilimi, dan akwai alkhiyana ilmiya da ya gabatar a wannan satin a matsayin shi na da'iya wanda ya kamata ya zama nasihi, ya zama mai amana, to ba a samu amana a tare da shi ba. Za mu ɗora shi a mizani mu ga abin nan da yake son yi akwai amanan ko babu. Insha Allah gobe za mu tattauna wannan akan alkhiyana al'ilmiya ta shi wannan ma Allah mai da'awan shi ma wani jagora ne a sunnar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, bai san ba shi jagora ne a sunnar Izala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.